A nan za mu shiga maganar soyayya. Mun soyayya ya kamata a so annabi. Ya kamata kamar yadda kake son abokinka ko dan uwanka ko matarka. Duk son da kake mutum za ka iya bashi komai banda ranka. Ko ana ba da kyautar rai? Duk son da kake mutum kuna tare, kaga an ci ƙarfin shi za a kashe kai, ko za ka yi ta kanka don kada hada da kai. Ko duk son da kake na mutum ba za ka kwashi dukiyanka duka ka bashi ba, ka dai bashi mai yawa a ciki. To yaya ake yi a annabin shi ma haka ne? In ka ga mutuwa ka gudu ka annabi ne, ko ka yarda ka mutu kamin annabi ya mutu? Idan dukiya annabi ya ce a yi, za ka ɗan ɗebo ne ka bashi ko duka za ka bashi? To sai mu je makarantar sai na Abubakar. Sai na Abubakar Allah ya dane. Lokacin da Allah ya ce su fita, suka je garu saur, magana ne mai tsawon wajen ne. Suka je garu saur, ana zuwa garu saur nan za a ɓuya. Sai na Umar, sai na Abubakar ce, ya Rasulullah, kogon nan ba mu san abin da yake ciki ba, ko abin da zai kashe mutum na ciki, bari in shiga, in akwai abin da zai kashe kashe ni. Ya shiga, ya share, ya share, ya ce shigo. Ya shigo, ya ce babu abin kisa. Ya ce kwanta a kafa na, kwanta a kafa na. Annabi na bacci yana kuka, yana ce mutanen Makka, annabin Allah, rahaman Allah ya zo, ku kore shi. Kai, wannan akwai mutanen banza. Ana cikin haka sai kafiran suka hau har kan dutsen suna neman su ga annabi. Sai na Abubakar hankalin shi ta ce, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ga sunan fa, ga sunan fa. Sai ce da sun leka haka za su gano kafa na. Sai Allah ya turo kurciya ta sheka gizo gizo ya gidan sakansa. Ka ce ayan ba in dai ka ga kurciya a waje ba dan adam. Kaga kurciyar ma ta samu daraja ko? Har yanzu ga ta nan a Makka da Madina. Sai na Abubakar yana ce ya Rasulullah, ga sunan. Sai ce ma ta qulu fi isnaini Allah salisuhuma. Shine Allah ke ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغير إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، إن الله معنا، إن الله معنا. Anan ma akwai point wanda ya kamata. Ko yanzu a musulunci a ce ga wasu suna aibata sayyidina Abubakar, kuma musulunci a sahabban ma a ce Abubakar ake zagi har ake la'anta. Kasan duniya an yi nisa. Kuma a ce wai wannan addini ne. Allah ne ya ce la tahzan isani yasnaini wai sa Allah ya ce sa Abubakar ɗin ne kawai ya faɗa ba, amma kowa ya san shi ne na biyu. Sani yasnaini iz huma fil ghairi iz yaqulu li sahibihi wa sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Allah nabi ya ce Allah ma taqulu fi isnaini Allah salisuhuma. Suwa isnaini? Waye sani isnaini da Allah ya ce? Waye sahibihi da Allah ya ce la tahzan inna Allah ma'ana? Kana da hankali da hau wani irin hankali ne a ce wai ka zo ga wani musulunci wadda za ka zagi Abubakar? Musulunci ka zagi Abubakar? Yaushe tarihin musulunci zai cika ba Abubakar? Ka ce wai kana kare annabi da iyalansa da zagin Abubakar, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa suddu anni kullu khawfatin, duk kafan da yake zuwa wuri na ku toshe banda na Abubakar. Duk abin da za ku yi ba za ku kai Abubakar ba. Ya taimake ni lokacin da ba taimako, ya aura mani yarsa. Ba a taɓa ganin soyayya tsakanin mutum da mutum kamar Abubakar da annabi Muhammadu. Ran da Abu Talib ne ya rasu, annabi yana kuka yana ce, oh Allah, bai raba da babana ba, ba a bashi musulunci ba. Sai Abubakar yana kuka ce, Allah, ba za ka karɓi canji ba, ka ɗauki ubana ka sa shi a wuta? Allah, da ka ɗauki ubana Abu Kuhafa da ya samu musulunci, ka ba baban annabi wannan musulunci, ubana ya shiga wuta.
Aka ce ya za ka yi haka? Ya ce ai na san haka zai fi annabi daɗi. Wanda wannan da kyau.